Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwaye gagar misali. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda wani mai shirin angwancewa ya yi wa ɗan uwansa yankan rago a sakamakon bashin da yake bin sa.
Na yanka yayana da wuƙa a bisa abin da na yanka shi, bikina ne ya taho, to shine bani da kuɗin da.
Salika babban kotun shari'ar musulunci ta karamar hukumar Fage ta gurfanar da wasu matasa bisa ga zargin aikata laifin satar bijimayen shanu.
Yana zargin mu mun ɗaukan mai shanu. Ina roƙon alfarma a taimake ni a bani Ƙur'ani in riƙe.
Hedkwatan tsaron Najeriya ta yi tsokaci dangane da gaskiyar labarin da ake yadawa cewa sojinta sun kama kasir gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji.
Daraktan yada labarai na hedikwatar tsaro ya sanar cewa babu kamshin gaskiya a labarin kama Turji.
Shin ko kun san mahimmancin nau'in dabba mai suna ɗan kunya? To muna tafa da shi.
Ana amfani da fatar wajen ƙera rigunan silke na harsashin bindiga.
Mai sashin nan ma na kundin hikaya, daga bisani mu karkare shirin Rikicin Duniyar na wannan rana da nasiha. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi daban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana da ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da batun ta'ajibi da firgitarwa. O o o ke duniya ina za ki da mu? Za mu iya yadda cewar duniyan nan ta kusa tashi duba da yadda ake aikata ayyukan rashin imani da rashin tsoron Allah. A ce wai dan uwa ne ciki ɗaya zai halaka dan uwansa har lahira. O o o, wannan dai matashi abin da ya aikata kenan, wato aika dan uwansa na jini har lahira ta hanyar yankan rago. Ko menene dalili? Bar mu je gare shi a yayin da yake zantawa bayan ya shiga hannun hukuma.
Na yanka yayana da wuƙa a bisa abin da na yanka shi, bikina ne ya taho, to shine bani da kuɗin da zan cika a cikin wannan biki in yi wannan biki. To shi kuma na taɓa bashi aron kuɗi, shine ni ma na tambaye shi sai ya hana ni. To shine na ɗauki aron kayan na je na samu gyatumarmu ta na mata bayani akan wannan kaya. To shine nan sai ta ce in ɗauki bashi buhu 2 nasa. To da na ɗauki wannan kaya na je na siyar, shine nan ya takura mun akan lallai sai na fito mishi da wannan kuɗi. Ni kuma sakamakon ko da an yi bikin nan ma ba ni da na cin da za a yi. To shine a haka sai tsautsayi ta ka faru, na ce masa ya ɗauko ni ya goyo ni a mashin ɗinsa. Da ya ɗauko ni muna tafiya, shine sai na ce masa ya saurara, sai na yanke shi. Daidai mun wuto rafin Galadima, wannan babban rafi. Eh.
Sai ka yanka shi?
Zahiri.
Sai ka wurgar da shi?
Eh.
To ina mashin ɗin nashi?
Mashin ɗin nasa an taho da ita nan tana
Eh, lokacin da kai abin ka guduwa kai da mashin ɗin nashi ko kuwa?
Eh, na taho da mashin ɗin ne.
Sai ka bar shi can?
Sai na bar shi a can, da yake ya ruga ne da gudu.
To kai mutum nawa ne ka taɓa yankawa?
Eh, ranka ya daɗe, tunda nake gani a gaban yallaɓai wanda ba zan masa ƙarya ba ko da wani abu da izinin Allah. Tunda nake a duniya ban taɓa yanka wani ba.
To wa ya baka shawara ka yanka shi?
Eh, ba wanda ya bani shawaran in yanka shi.
A ina ka daɓa mai wuƙa?
A wuya ne.
Ka yanka shi yankan rago?
Zahiri.
Kaico duniya ina za ki da mu, kisan ɗan adam ya zama kamar kisan kiyashi. To Allah ya raba mu da aikin da na sani da kuma tsare mu daga sharrin bakar zuciyar nan da kan iya kai mu aikata aikin asha, da kan iya kai mu aikata aikin asha. Amin summa amin. To yanzu ko sai batun kotu, inda kotun shari'ar musulunci da ke karamar hukumar Bichi ƙarƙashin jagorancin alkali Kabir Idris Sadiq Fage aka gurfanar da wasu matasa uku da suka haɗar da Muhammad Bello Riskuwa mazaunin garin Badime da ke karamar hukumar Bicin, sai Umar Usman mazaunin bayan asibiti da ke Bicin, da kuma Abubakar Buba mazaunin garin Kiyawa da ke karamar hukumar Bagwai, bisa ga tuhumar haɗa baki, shiga ta laifi da aikata laifin satan shanu masu kimar kuɗi na naira miliyan 5. To ɗan sanda mai gabatar da ƙara CP Imrana Lawal.
Ya karanto musu takardar tuhuma, inda nan take suka musanta wannan tuhuma. Mai shari'a dai ya waiwayi mai gabatar da ƙara cewa waɗanda ake tuhuma fa sun musanta tuhumar da ake musu, sai ya kada baki ya ce suna da shaidar da za su gabatar. To wakilinmu daga can kotun, Nasir Muhammad Zangina Rimin Kebe, ya rawaito mana cewa tun da fari dai wani mai suna Falani Bello shine ya je ofishin 'yan sanda ya yi karar cewa yana zargin waɗansu yara su ne suka sace masa shanu masu kimanin kuɗi har na naira miliyan 5. To sai dai bayan fitowa daga kotun, wakilinmu ya ji ta bakin waɗanda ake tuhuma, inda nan fa suka ƙeƙashe ƙasa akan cewa su fa ba su san da wannan batu na sata ba.
Sunana Muhammadu Bello. Abin da yake faruwa, abin da ake zargi na shanu aka ɗauka, ake zargi na ni na ɗauke, ake zargin mu da suwa.
To ka ɗauka ɗin?
Ban ɗauka ba.
Sunanka?
Umar Usman da na ɗauki shanu.
Ka ɗauka?
Wallahi Allah bai ban ɗauka.
Abubakar.
To me ake zargin ka da shi?
Ana tuhuma ta na kori shanu.
Baka ɗauka ba?
Ban ɗauka ba wallahi.
To wani irin roƙo kuke yi ga wannan kotu?
Ni na roƙon alfarma guda ɗaya ce, a taimake ni. Mai dukiya ma wanda yake ƙaran mu akan mun mu yana zargin mu mun ɗaukan mai shanu, ina roƙon alfarma a taimake ni a bani Ƙur'ani in rantse, shi nake roƙon arziki.
Kazalika a nashi ɓangaren mai korafin Fulani Bello ya ce fa shi lallai ilallafa waɗannan yara su suka sace waɗannan bijiman shanaye, kuma yana da ƙwaƙƙwaran hujjoji.
Muhammadu Bello Sarkin Fulani.
To me ya faru?
Abin da ya faru, an satan man shanu ne.
Guda nawa ne?
Guda biyu ne. Wanda ya sace su akwai Sanda Usman Alji Dan Mamma, akwai Muhammadu Bello Reskuwa, akwai Abubakar. To Abubakar nan, Abubakar wani wanda yake shi ban san mayan shi ba, yana daga Kiyawa.
To waɗannan ya aka tabbatar da cewa su suka?
Ai waɗannan akwai daga cikin su akwai wani abokin su guda ɗaya wanda shi ya zo ya ba da labarin tabbas su suka kama shanu, yana da sani su suka kama shanu, amma daga bisani kuma ya ji tsoron waɗannan abokan nashi ya gudu.
To menene roƙonka ga wannan kotu?
A roƙona kotu ta yi adalci tsakaninta da Allah, ta dubi gaskiya, ta yi adalci.
A ƙarshe dai alƙalin kotun ya ɗage shari'a zuwa 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da muke ciki, tare da ba da umarnin tsare waɗanda ake tuhuma a gidan gyaran hali. To wannan sai dai mu ce Allah ya bawa mai gaskiya nasara. To yanzu kuwa sai batun tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske dangane da barazanar harin 'yan ta'adda da ta yi gargaɗin aukuwarsa a baya. Da yake yi wa manema labarai jawabi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Dogo Garba ya ce sun ɗauki matakin da ya dace biyo bayan barazanar harin 'yan ta'adda, musamman a yayin taron Maulidin Shehu Ibrahim Inyas na ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Ya bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda ake zargi dangane da lamarin sun tsere daga jihar a sakamakon bayanan sirri da rundunar ta tattara. To a cikin ƙarin bayanin da ya yi, mai magana da yawun rundunar 'yan sandar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar ta samu nasarar kama wasu ɓata gari da ake zargin su da aikata laifuka daban-daban da suka haɗar da garkuwa da mutane, fashi da makami da dai sauransu.
Akwai wani magidanci, tsohon ma'aikacin gwamnati mai suna Alhaji Atiku Ma'azu, wanda yake zaune a unguwar Jambulo a nan jihar Kano, wanda muka samu rahoto daga 'ya'yansa akan cewa an yi garkuwa da shi, an nemi a biya kuɗin fansa naira miliyan 20. Duk da an biya naira miliyan 2 kuma ba a sake shi ba. Mun samu wannan rahoto ranar 10 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025. Bayan samun wannan rahoto din kuma, wato mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tada dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin a tabbatar da cewa an kuɓutar da wannan mutum da kama waɗanda ake zargi sun aikata wannan aika-aika. Wanda kuma alhamdulillahi da adoyinku da bibiya da aka yi, aka yi ga nasarar kama mutane uku ga su. Na ɗaya akwai mai suna Abubakar Hassan, an fi saninsa da suna Kaftin, ɗan ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa, wanda da kansa ya tabbatar da cewa shi ya yi garkuwa da mutumin nan tun daga jihar Kano har Ringim, wanda kuma suka haɗu da abokanansa bayan sun karɓi. Akwai Adamu Abubakar Adam, shi kuma ɗan unguwar Sharaɗa ne a cikin jihar Kano, wanda ya tabbatar da cewa shi ya karɓi wannan kuɗin fansa da aka bayar. Shi ma za ku gan shi kuma ya taka rawar gani wajen taimakawa, domin wato lokacin da aka kama mutumin nan, wato ya shi ya yi gadinsa a gidan da aka ajiye shi, wanda kuma shi ma aka ajiye mutumin a gidansa, shi ma yana hannu, kuma wato muna gudanar da bincike a kansa. Haka zalika ranar 26 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025 mun samu wani rahoto akan cewa wasu 'yan bindiga sun zo akan babura suna ta harbe-harbe, sun je gidan wani magidanci mai suna Alhaji Awwalu wanda ke unguwar Sabuwar Unguwa a Garo, wanda suka yi masa fashi na kuɗi naira miliyan 8, sannan kuma suka yi garkuwa da yarsa yar kimanin shekaru 16, Mai suna Zainab, wanda yanzu haka muna bin duk hanyar da ya kamata insha Allah na ganin cewa an kuɓutar da wannan matashiya tare kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan. Wato akwai rahoton da muka ƙara samu a nan cikin gari unguwar Kawo Hotoro akan cewa wasu ɓata garin 'yan daba sun fito sun tara titi, suna ƙwace, suna fasa motocin mutane. Wannan ba labari ne mai daɗi ba. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sanda daga Hotoro, wanda aka kai ga nasarar kama mutane guda 16. A hanya aka samu wani da wuƙa, shi ma aka haɗa da shi, su 17 kenan.
To mu dai anan sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ba waɗannan jami'an tsaro ƙwarin gwiwa domin ci gaba da daƙile muggan mutane. Amin summa amin. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa. Kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu dora.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajar Adam Ladan, yar mutan Ajumawa, da ke gabatar da shirin a wannan lokaci. To kwatan tsaron Najeriya ta yi tsokaci a karan farko kan labarin da ke yawo na cewa sojinta sun kama ƙasar gomin ɗan ta'addan nan Bello Turji. To wannan batu fa ta ce ba haka yake ba. Bar dai mu je ga Hauwa Awal Muhammad domin jin cikakken wannan lamari.
Rundunar tsaron ta sanar da gaskiyar lamarin ne bayan raɗe raɗin kama Bello Turji ya karaɗe kafofin sada zumunta. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar cewa babu kamshin gaskiya a labarin kama Turji, amma suna neman shi ruwa a jallo. A jawabinsa ga 'yan jarida, Edward Buba ya shawarci 'yan Najeriya su yi watsi da labarin ƙaryan da cewa duk labarin da ake bazawa game da kama Bello Turji kanzon kurege ne. Tun bayan da sojoji suka tsananta ragargazar sansanonin 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas, musamman jihar Zamfara inda ya fi barna, aka daina jin ɗuriyarsa. A makon jiya sojoji suka kashe ɗan Bello Turji da manyan yaran ɗan ta'addan, ciki har da babban mataimakinsa da manyan kwamandojinsa bakwai. Bello Turji na ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'addan da a tsawon shekaru suka addabi jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna da Kebbi da hare-hare, inda suke yi wa jama'a kisan gilla tare da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da sace dabbobi da ƙona dukiyoyi. A yayin da jami'an tsaro ke faɗi tashin murƙushe su, lamarin ya sake ɗaukar sabon salo bayan bullar wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan ƙasashen waje wadda aka fi sani da Lakurawa, musamman a jihohin Sokoto da Kebbi. Akalla shekara 10 kenan da 'yan bindiga suka addabi yankin arewa maso yamma, inda suka raba dubban ɗaruruwan mutane da garuruwansu, suka hana harkokin noma da kasuwanci, baya ga karɓar ɗaruruwan miliyoyi a matsayin kuɗin fansa ko haraji da suka ƙaƙaba wa al'umma. Ko a kwanakin baya wasu labarai sun yi yawo a kafofin sada zumunta cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kama Bello Turji bayan da sojojin Najeriya suka fatattake shi, amma daga baya ta bayyana cewa labarin shaci faɗe ne. Hawwa'u Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To da fatan za a kiyaye yada labaran ƙanzan kurege. Shin ko kun san wasu daga cikin dabba da ke da muhimmanci? To ɗan kunya yana daga ciki. Ko yaya wannan dabba take? Bari mu je ga Bilkisu Abdullahi Masu domin jin cikakken wannan bayani.
Ana samun wannan dabbar ne a nahiyar Asia da kuma yankin kudu da hamadar Sahara a Afirka. An yi imanin cewar su ne mafi yawan fataucin dabbobi masu shayarwa a duniya. Ana farautar Dubun dubatar ɗan kunya kowace shekara. Ana kuma kashe su saboda amfanin su na magungunan gargajiya da ƙasar China ke yi da su da kuma cin naman su. Sannan ana amfani da fatar wajen ƙera rigunan silke na harsashin bindiga. Shekaru da dama dai nau'in ɗan kunya na yankin Asia su ne farkon abin da masu farauta da masu fatauci suke kai wa hari a wancan lokacin, amma yanzu da adadin siyar masu fasa ƙauri na ƙara karkata zuwa ga nahiyar ta Afirka. An tattara cewa a cikin watan Afrilu na shekarar 2019 da ta gabata, ƙasar Singapore ta kama jigilar tan 14.2 da kuma jigilar tan 14 na ma'aunin ɗan kunya da kiyastinsu suka kai kimanin 72,000 wanda sun fito ne daga ƙasar nan. Da sai dai a shekarar 2016 ƙasashe guda 186 da ke cikin yarjejeniyar cinikayyar ƙasa da ƙasa ta namun daji sun yarjejeniyar da ke daidaita cinikin namun daji na ƙasa da ƙasa, inda suka kaɗa ƙuri'ar haramta cinikayyar dabbar. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.
Gaishe ki Bilkisu da wannan bincike da kika yi mana dangane da wannan dabba. Yanzu ku sai sashin nan na kundin hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya, inda har yanzu muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun dakata ne a inda muka ji Juwairiya ta karaso gidan Waziri, inda nan take Khadija ta ganta da wannan rauni, ta ce ta tsaya ta sa mata magani, har muka ji yanda Yarima Jalal ya ce me yasa take da taurin kai ne, inda dai nan dai muka bar Khadija tana mamaki ya aka yi san Juwairiya da rashin ji ko kuwa taurin kai. To anan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Khadija mamaki ne ya kashe ta, wai Yarima Jalal ne da kansa ke tsoma baki a cikin maganar da bata shafe shi ba. Wai me yasa kika fiye gardama? Yo ashe ya san Juwairiya da har ya san ta fiye gardama din. Oh, tafiyar su ko? To amma a 'yan kwanakin nan har ya san ta haka? Kishi ne cika zuciyarta. Tunani kala-kala Khadija ke yi har bata lura da inna har ta ba wa Juwairiya wasiƙar ba, ta miƙe za ta fice. Da sauri ta sha gabanta, haba Juwairiya, baki ga yadda ƙafarki ta fara kumbura bane? Ta faɗi da yanayin tausayi tana kallon Yarima da gefen idanta. Juwairiya ta ɗan kallo inda su Yarima suke zaune har sun fara cin abincinsu. Haɗa ido suka yi da shi tana ƙoƙarin ɗauke kanta, ta ga ya mata wani irin kallo. Hakanan ta ji gangar jikin nata ya fahimtar da ita kallon me yake nufi, wato na amince da taimakon Khadija. Khadija ta ce mu je mana. Na gode, Juwairiya ta faɗa, ta dawo ta zauna. Khadija ta juyo gurin su Yarima ta matse murya ta ce ya Magaji, ina wannan maganin naka? Magaji ce ki duba cikin ɗaki na mana. Khadija ta miƙe ta nufi ɗakin, Magaji kuwa miƙewa ya shi ma dan ya ƙaro musu miyar fanka sau da suke ci. Aka bar Yarima da Juwairiya a wajen su kaɗai. Me yasa baki amfani da kyallen da na baki ba? Juwairiya ta ji muryarsa mai daɗin sauraro a bayanta yana maganar kaman baya so, dan ita ma zuciyarta na wajensa da ba za ta ji me ce ba. Juyowa ta yi kanta a ƙasa kafin ta ce a sanyaye, ka yi haƙuri ranka ya daɗe, amma ba zan iya ɗaura ƙafata da abin da ya fito daga hannunka ba, don ko kaɗan ban kai wannan matsayin ba. Yarima ya jinjina kai sannan ya ce da ita, daga yau duk umarnin da na baki ina so ki bi shi idan har kin ɗauke ni a matsayin da nake ɗin. Juwairiya ta gyaɗa kai da sauri. Kin ci abinci? Tambayar ta zo mata a bazata. Juwairiya ta ji kamar ta nutse. To me ya dame shi wai ma idan na ci abincin ko kuma ban ci ba? Girgiza kai ta yi. Ya ɗan ja numfashi, idan kin koma cikin masarauta ki same ni a sashi na. Za ta yi magana ta ji karasowar Khadija. Kaje ta miƙa mata maganin ta ce ta shafa. Ta amsa da hannu biyu ta shafa, sannan Khadija da kanta ta ɗaure mata kafar. Godiya sosai Juwairiya ta yi mata sannan ta fice. Har ta kai wa Zainabu wasiƙar, amma ta rasa ta ya za ta je sashin Yarima. Me yasa ya ce mata ta je? Tunani ne ya cika ta sosai har bata ji firar da Zainabu ke mata ba. Zainabu na lura da ita ta ce lafiya Juwairiya, ko kafar ce? Ki je kawai ki huta, zuwa anjima zan sa Fulani ta aiko min da wata baiwar. Juwairiya ta samu kanta da jin daɗin hakan, ta miƙe ta yi mata godiya kafin nan ta fice. Tana fitowa daga sashin suka ci karo da Turaki zai wuce, ta yi saurin gaishe sa, ya amsa yana kallon ƙafarta. Ciwo kika ji ne haka? Ya faɗa cike da kulawa. Juwairiya ta ce eh, ɗazu ne wallahi. Turaki ya ce ayya, mu je na baki magani ki amfani da shi. Juwairiya za ta fara masa musu sai kawai ya gaba, dole yasa ta bi bayan shi. Tafiya kawai take amma hankalinta na kan umarnin da Yarima ya bata na zuwa sashin sa. Suna shiga sashin, a bakin ƙofa ta ja tunga ta tsaya. Turaki ya shiga ya fito mata da maganin, amsa ta yi tana masa godiya. Turaki ya saki murmushi ya ce ki ringa kula da lafiyarki. Juwairiya ma murmushi ta yi ta ce na gode sosai ya Turaki. Juyawar da za ta yi ta hango Yarima da Hamza tsaye za su wuce. Idanuwansa a kanta gaba ɗaya ta ji wani irin faɗuwar gaba. Yarima ya ɗauke kai kamar bai gansu ba, ya gaba Abinsa. Rumfar baya ta nufa, babu mutane da yawa a rumfar. Cikin ɗakin dubu ta shiga, ta tarar ita ma bata nan. Komawa ta ɗakin su ta canza kayan jikinta, sannan ta zube akan tabarmanta. Da sauri ta miƙe ta ɗauko ƙyallen da Yarima ya bata ɗazu tana ƙare masa kallo. Wata zuciyar na tunashe ta da umarninsa na zuwa sashinsa. Ta miƙe da sauri ta fito kai tsaye ta yi sashin nasa. Ta daɗe a waje tana tunanin kada ta shiga. Can dai ta yi kasada ta shiga tana addu'a Allah ya sa ba wani laifi ta yi masa ba. Bayan da ke waje ne ya sanar da shigowarta, a sanye cike da tsoro ta shiga falon da sallama. Zaune yake ya limshe idansa, ta samu waje ta takure sannan ta ce, "Ranka shi daɗe, gani na zo." A cikin ransa ya ji sautin muryarta, a hankali ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Na kundin Hikaya, da fatan za a ci gaba da bin mu a sannu sannu domin jin yacce wannan soyayya za ta kasance tsakanin baiwan Majuwairiya da ɗan sarki, kuma ɗan sarkin ma Yarima Jalal mai jiran gadon masarautar Daura.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To za mu karkare shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da nasiha tare da Salis Abdallah. Malam Salis, tafaddal.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Wata rana manzon tsira ya ambaci wani mutumi wanda yake tsawaita tafiya kuma ya buɗu-buɗu da ƙura, ya ɗaga hannuwansa zuwa sama yana cewa, "Ya Ubangiji, ya Ubangiji," sai dai kash, abincinsa haramun ne, haka abin shansa haramun ne, haka tufafinsa ma haramun ne, kuma an ciyar da shi daga haram. Sai manzon tsira ya ce, "To shin ta yaya za a amsawa wannan mutum addu'arsa?" Wato dai ga duk mai neman biyan buƙata ta amsuwar addu'a a wajen Allah, wajibi ne ya kiyaye da ci ko ta'ammali da haramun. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadaqallahul azim. To da wannan nasiha ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki da suka tallafa wajen kammaluwar shirin da kuma ɗan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajumawa nake cewa godiya ta.